Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa makarantu a jihohi 14 a ƙasar nan suna cikin haɗarin satar ɗalibai a cewar hukumar gwamnatin tarayya. Hukumar NDLEA ta yi kame mai yawa a farkon watan Maris. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Birtaniya za ta kashe euro miliyan 117 don ba da kariya ga musulmai. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, Luka Modric ya buga wa Madrid wasanni sau 350 a La Liga. To kanin labarin namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta gano wasu makarantu a jihohi akalla 14 da kuma birnin Abuja da ke da raunin da za a iya kai musu farmaki yayin da ake samun karuwar satar ɗalibai a ƙasar nan. Shugabar shirin samar da wato kuɗaɗen bayar da kariya ga makarantu na ƙasa, Hajiya Halima Iliya, ta ce hukumar ta tattara bayanan da za su taimaka wajen kaiwa makarantun ɗauki. A shekarar 2014 ne aka kafa hukumar bayan sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar Chibok da aka yi a jihar Borno. Hukumar ta ce jihohi da wasu makarantunsu ke cikin haɗari sun haɗa da Adamawa, Bauchi, Borno, Benue, Yobe, Katsina, Kebbi, Sokoto, Plateau, Zamfara da birnin Abuja. A ranar Alhamis ɗin da ya wuce ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai sama da 200 na makarantun firamare da sakandare a ƙauyen Kuriga da ke jihar Kaduna. Haka kuma a ranar Asabar ɗin da ta wuce ne wasu 'yan bindigar suka sace ɗaliban makarantar tsangaya kimanin 15 a ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto. Sace-sacen sun biyo bayan sace wasu ɗaruruwan 'yan gudun hijira a Ingila da ke jihar Borno da ake zargin 'yan Boko Haram da aikatawa. Iyaye da 'yan uwan ɗaliban da sauran waɗanda aka sace na ci gaba da roƙon gwamnati kan ta kuɓutar musu da 'ya'yansu. Tsohon shugaban ƙasa kuma ɗaya daga cikin masu shiga tsakani kan rikicin ƙungiyar ECOWAS da jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya yi kira ga ƙasashen yankin uku da su koma cikin ƙungiyar. Wannan ne karon farko da mai shiga tsakanin ya furta cewa ficewar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar daga ECOWAS mayar da hannun agogo baya ne. Kana kuwa a cewarsa matakin ƙasashen zai iya kawo nakasu ga tattalin arzikin yankin. Janar Abdulsalami Abubakar ya yi kira ga ƙasashe uku da su dawo cikin garken a yi tafiya da su, domin a cewar su sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ta a jihar Neja kuma ne jihar Neja ta sauya sunan filin jiragen sama a jihar zuwa sunan Bola Tinubu, lamarin da ya jawo suka daga wasu 'yan Najeriya. Mai magana da yawun gwamnatin jihar, Hajiya Binta Mamman, ta ce an sauya wa filin jiragen saman na ƙasa da ƙasa suna ne domin gudunmawa ta fuskanci gaba da shugaban ƙasar ya baiwa jihar. Sai dai wasu al'ummar Najeriya sun yi suka ga matakin, inda suka ɗora ayar tambaya kan tasirin yin hakan ta fuskar tattalin arziki. Kafin sauyawa filin jirgin saman suna, ana kiransa ne da filin jirgin saman Abubakar Imam, wanda ya samu sunan wani marubuci kuma ɗan jarida wanda ya fara ƙirƙiro jaridar harshen Hausa ta farko a arewacin Najeriya. A shekarar da ta wuce ne hukumomin da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama suka ce za su sauya wa wasu filayen jiragen sama 15 na gwamnatin tarayya suna zuwa sunayen wasu fitattun mutane, ciki har da tsohon shugabannin ƙasa. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Borno sun kama wasu dattawa biyu kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta bayyana cewa daga cikin ababen zargin da suka shiga hannu akwai dattijai Mai shekara wato akwai dattijo mai shekara 70 da kuma mai shekara 65. Daraktan yaɗa labarai da bayar da shawarwari na NDLEA, Femi Babafemi, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a ranar Asabar 9 ga watan Maris tare da waɗansu matasa biyu masu shekaru 24 da kuma mai shekara 28 a Maiduguri da Gambaru a Ingila. A ranar Asabar ɗin kuma jami'an NDLEA a ƙaramar hukumar Gaidam da ke jihar Yobe sun tare wata mota ƙirar Golf 3 da ke kan hanyar zuwa Gagamari a jamhuriyar Nijar, inda aka kama wani matashi mai shekaru 28 zai kai tabar wiwi mai nauyin kilogiram 24.5 ga wani dila. Haka zalika hukumar ta ce a ranar Talata 5 ga watan Maris ta ƙwace kwali 42 mai ɗauke da kwalabe 8,400 na maganin mura mai sa maye mai nauyin kilogiram 1,260 a hannun wani direba mai shekaru 29 a hanyar Katsina. A jihar Kano kuma an kama wani matashi mai shekaru 35 da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 62 a gadar wato Tamburawa, inda shi ma wani mai shekaru 40 ya shiga hannu da kwalaben maganin mura 244. Idan muka dawo ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Birtaniya ta yi alkawarin ware fam miliyan 117 daidai da dalar Amurka miliyan 150 a cikin shekaru 4 domin inganta tsaron al'ummar musulmin ƙasar. Gwamnatin ta ce za a yi amfani da wani ɓangare na kuɗin domin ƙara matakan tsaro a masallatai da makarantun koyar da addini da wuraren da musulmai ke taruwa. Haka kuma ta ba da tabbacin cewa ba za a lamunce wa musulmi wato musulmin ƙasar barazana ko kalaman ƙiyayya ba. Sanarwar na zuwa ne bayan alkawarin da gwamnatin ta ɗauka na kashe dala miliyan 90 don bayar da kariya ga Yahudawa. Tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas ake samun ƙaruwar ƙiyayya tsakanin mabiya addinin Musulunci da kuma Yahudawa mazauna Birtaniya. A fagen labarin wasanni kuwa, Real Madrid ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin La Liga da maki 69 bayan ta doke Celta Vigo da ci 4-0 a wasan mako na 28 a gasar La Liga a ranar Lahadi. Ƙungiyar Girona ta kasance ta biyu da maki 62 da kuma Barcelona mai riƙe da kofin bara da maki 61 a mataki na uku. Luka Modric ya buga karawa a Santiago Bernabeu, inda fafatawar ta kasance ta 350 da ya yi a babbar gasar ta mola ta Spaniya. Ɗan ƙasar Croatia dai shine kan gaba a yawan buga wasanni a Real Madrid a yanzu haka, wanda aka ci karawa 236 da shi a fili da canjaras 62 da rashin nasara 52. Modric ya lashe kofin La Liga uku a ƙungiyar a kakar 2016, 2017 da kuma 2019 da 2020 da kuma 2021 da 2022 tare da cin ƙwallo 28 kawo yanzu. Ya fara bugawa wasan La Liga cikin Satumbar shekarar 2012 a karawa da Granada a Bernabeu, bayan kuma a kakar shekarar 2020 da 2021 ya buga fafatawa 35 mafi yawa da ya yi a wannan kakar kenan. Ya fuskanci Atletico Madrid da yawa fiye da kowace ƙungiya a La Liga sau 23. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shirye mu ta kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku. Ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sai ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.